Bincike ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi son naman akuya akan naman ƙananan dabbobin nan, a ciki har da rago. Ko kun gane? Wanda yanzu a wasu ƙasashe yanzu za ku gane cewa naman akuya yana da ƙima sosai. Mu da yanzu a Kaduna da wuya ka ga akuya an yanka ta ana siyar da fat-fat ɗin namanta. In kana so sai dai ka siya duka akuya. Saboda haka da aka ga Annabi yana yawan son naman akuya, sai aka hau bincike mai dalili. Saboda haka a kimiyyance an gane cewa ta fi duka ƙananan dabbobin nan, saboda ita tana screening ɗin abinci, tana tace mai za ta ci, ba komai take ci ba, saɓanin raguwa. Shi yasa za ku ga yanzu nan tinkiya sai ta ci leda ya zama mata matsala, amma akuya ba za ta ci ba. An gane? Fa akalu, suka ci. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce musu: "La tus'alunna an hada yawmal qiyama." Wallahi sai an tambaye ku akan wannan gobe alqiyama. Akhrajakum min buyutikum alju, yunwa ta fito da ku daga gida. Falam tarji'u hatta asabtum hada, ba ku koma gida ma har sai da wannan isame ku. Fa hada minan na'imi, wannan yana cikin ni'ima. Dan girman Allah, sau nawa ne kuka ci abinci bayan kin ji yunwa kika ji a ranki cewa wannan ni'ima ce? Akwai ran da Allah zai tambaye ki. Da Allah, sau nawa? Ko kun san cewa yanzu ruwa wannan kadai, sanda za ki ɗauke shi kina jin ishi ki sha, hankalinki kwance ki gama, ni'ima ce babba. To yanzu wanda fa ake faɗa ma wa'annan Abubakar da Umar ne fa, sun fito daga gida suna jin yunwa, Allah ya kawo hanyar da za su ci abinci su ƙoshi. Sai da suka ƙoshi, sai manzo Allah ya ce: "To wannan ni'imar da kuke gani, ka fito kana jin yunwa, Allah ya ciyar da kai ka daina jin yunwa, to ni'ima ce da Allah sai ya tambaye ka akan ta gobe alkiyama. To ina kuma ga dukkan ni'imomin da Allah ke wa ɗan adam a rayuwa wanda ba za su kirgu ba.